Kamar da aka saba, shirin nishaɗi wani ɓangare ne a cikin shirin Ina Kwana. A yau, kamar da aka saba, muna tare da Khalid Suleiman Musa, wanda aka fi sani da DJ Khalid a cikin wannan shiri. DJ Khalid wanda makaɗi ne a cikin wannan masana'anta tamu ta Kano. A madadin Muhasa, na maka barka da zuwa wannan shiri na nishaɗi.
Yawa, barkanmu da yanzu.
Yawwa.
Barka dai.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Wallahi sai godiya.
To alhamdulillah. Masu kallo sun waye DJ Khalid?
Ok, to. A sunana, jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. A sunana DJ Khalid, kamar da aka sani, Khalid Suleiman Musa. Dan unguwar Tudun Wada Brigade Bompai.
Masha Allah.
Yawwa, a can na taso kuma a nan na yi wayo, na yi karatu a nan, na gama.
Masha Komai da komai kenan.
Insha Allah.
Daga mu sai tukunya kenan. To Khalid, me ya ji hankalinka ka shiga wannan harkar shirya kiɗa na waƙoƙi?
Na'am.
Duk da yake wasu da yawa za su ce sun fi son su yi waƙa ko wani abu, amma kai ka ce a kai ne mai buga kiɗa.
Eh, gaskiya ne wannan. To abin da ya ja hankali na, da ina sana'ar irin kamar communicating haka na ture-ture fina-finai.
Na gane.
Yau, to.
Ta'amali da kwamfuta ne haka.
Yawwa, na'am. To ina yawan sauraron waƙoƙi, wani lokacin sai ka ji waƙar ma ba wai ita take da daɗi ba, za ka ji kiɗan ne yake jawowa har a jima waƙar.
Wato kai in kana jin waƙan ma kiɗan ka fi sauraro.
Yawwa, na'am. Ina jin kiɗan ne sai in ji to ni a waƙar ma wai menene abin ma burgewa? To bari ma ni in jaraba harkar nan mana in ji yaya za a yi. Farko da na fara ba kiɗa na fara zuwa studio in koya ba. Sai na ji da zuwan zan yi waƙa. Da na je zan yi waƙa, sai na ga ana yin kiɗa. To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jan hankali na. Saboda yana danna abin kiɗan nashi, saboda lokacin ni ban ma san sunan shi ba. Yana danna abin sai yake ban mamaki. Wannan yaya suke dannawa abin nan har a ce an haɗa kiɗa, an yi waƙa, an yi waye.
Dan da can ka ɗauke shi wata wani gingime man abu ne.
Yawwa, saboda yana ganin wata duniya ce daban ake zuwa a haɗa sannan a zo a yi. Sai na ce a'a, kai wannan mutumin bari dole dai in zo in mai magana ko zan iya koya a wajen shi da me zai taimaka
Da a lokacin kai baka tabbatar da cewa zaka iya ko ba eh.
Yawwa, to kawai sai na shiga harkar. Muka yi magana da shi, a ai ba damuwa, zan koya maka. To ana yi, ka san sabgar tamu, in aka ga za ka ɗan yi wani abu sai a dinga fara nuna ma kyashi haka ko wani abu ma ba a so ka koya.
Kai abin da ka lura da shi kenan.
Yawwa.
A ƙwaro-ƙwaro dai haka ta fito.
Ta fito, ta fito, really ta fito, na gani. Sai na ce to wannan abun to wai ba a koyarwa, ba makaranta? To inda makaranta ma me zan nema, me nake buƙata wanda zan samu taimako har in koya? Sai na shiga bincike.
Masha Allah.
To ina bincike na har Allah ya haɗa ni da mutane, wasu ma su ce min a'a, ka je ka dinga duba social media haka za ka ga mutane suna yi. Na ce ai kaga a social media ba zai zama kamar mutum yana gaban ka yana nuna ma kana koya ba.
Koya maka, tunda misali kamar kowane ilimi ne, ba kowane ilimi zaka iya shi, ko ilimin da ake yi wallahi wallahi za ka ga ana haɗuwa wani lokacin a yi shi da gaske a
Na'am, sai suke cewa ai akwai tutorial. Na ce a'a, me tutorial? Ai wani ɓangare ne da za a koya ma abu, ba ma sai ka je na. Na ce wannan ba zai zama ka iya ba.
Kai da so kake ido da ido ne.
Yawwa, ka dai tambaya, ka ce wannan me, a gaya ma, amma su sai dai ka gani amma ba za ka tambaye su ba.
Wani kuma ganin ma musamman a social media, wani abun da ake nuna maka a bayan fage ba shi ba ne.
Yawwa, ba shi ba ne, ba shi ba ne. To haka dai ina ta tafiya, sai aka ce min ai in samu kwamfuta. Sai na ce ai to ina da kwamfuta, wani iri ake so? Aka ce aka gano min model ɗin kwamfuta da ni ban ma san shi ba. Sai na je na ɗauko wanda nake da shi, ya aka ce min a wannan zai ishe ka ka fara kafin ka sai babba. To a haka dai ana ta tafiya ta ta ta, yau da gobe kana yin mai daɗi, kana yin mara daɗi, ka yi ka goge ma, wani ma in kai ba za ka so a ji ba. Haka kana ta haɗa abubuwa dai har Allah ya kai lokaci aka ce yau ga ni ne daga ofishina nake gudanar da shi, nake yin abubuwa kala kala haka.
Na gane.
Kaga wannan babban nasara ce a rayuwata.
Gaskiya ne. To akalla ba kasara ba, Khalid ya yi shekara nawa a wannan ɓangare?
Sosai. Gaskiya at least ina tunanin na fara abin nan tun 2015.
Akalla ba kasara ba shekara 10 kenan.
Yawwa, 10 nake wannan abin har zuwa wannan lokacin.
Masha Allah. To a cikin wannan shekaru 10, shin akwai wani kyauta ko girmamawa da aka taɓa samu haka?
Insha Allah. Na'am. Eh, akwai wani girmamawa da Wasu ƙungiya suka ban. Sunansu ina jin Arewa 50-50.
Na gane.
Sun bani gudunmawa sosai. Sannan kuma da akwai ubangidana wanda yake ƙara ƙarfafa min gwiwa akan abubuwa. In za ka yi kaza, ka zo in baka shawara, kaza za ka yi, kaza za ka yi. Duk wani abu da ya shige min duhu, akwai mai gidana wanda yana nan a kasuwa. Wajen shi nake zuwa in ce, wane, kaza fa ya shige min duhu, ya za ka yi? Ka ce ai to kai kaza, kai kaza ma. Haka Yawa, kuma sai a samu mafita.
Kuma sai a samu mafita.
Har abubuwa da kala kala na rayuwa ma yakan ban shawara a kai.
To Khalid, iyakacin wannan sana'a ta kiɗa kawai ake yi ko akwai wani abu da ake a gefe?
Gaskiya akwai abubuwan da ake yi da yawa. Ka san an ce ba a zama da me ake cewa, gida biyu aka ce ko maganin gobara.
Maganin gobara, eh, ba to da alhamdulillah ba ma fata dai gobara ta kama ko ina.
Yawwa.
Bayan wannan sana'a da akwai wani abu da kake, wani sana'a da kake yi?
Eh, gaskiya har yanzu shagon da nake communicating yana nan.
Mece ce sana'a da Harkar kamar tura abubuwa, sai da kati da abubuwa yana nan ana yi, kuma sannan ana yin wannan dai.
Yawwa, da sai da kati da waye wa, har yanzu yana nan. Ƙanina ne a ciki. Eh, kuma ana yin wannan, kuma ban da shi akwai wani.
Wato ka ɓangare wajen uku kenan dai.
Sai dai godiya.
To lallai ka ce ni ne yau na yi babban kamu ne kenan.
Muna godiya
To masha Allah. To misali a shekaru 10 akwai wani abu, misali ƙalubale ko wani abu da ya faru da kai wanda har yanzu in ka tuna shi ranka ko kana jin ba daɗi ko wani abu, ko ya so zare maka sha'awar shi wannan aikin naka?
sosai. Gaskiya akwai. Gaskiya akwai sosai.
Menene? Dan ba mu labari kaɗan da ke da mun ga lokaci.
Mu a karan kanmu, mu da muke harkar, a karan kanmu mu ma kanmu ƙalubalen. Saboda akwai wanda zai zo yana buƙatar ma ka taimaka masa. To maimakon ka taimaka masa sai ka dinga ƙoƙarin a kai ya za a yi ka amfana da shi, ka watsar da shi.
Wato
To irin waɗannan abubuwan sun faffaru da ni.
da kai.
Yawwa, ni mutum zai zo da niyyar in taimaka masa, sai mun shiga cikin abin sai ya dinga ƙoƙarin ya amfani da ni domin ya cimma burinsa.
Aiwa, a ci moriyar ganga kawai a yada koren.
A yada, yawwa.
Wannan abin yakan ƙona maka rai kenan.
Confirm, confirm. Sannan kuma abubuwa da ƙalubale sun zazzo wanda ma wani ma bana son tunawa.
Subhanallah. Wato dama an ce ci gaba zuwa sai da ƙalubale.
Bana son tunawa.
To misali a waƙoƙin da ka a kaɗe-kaɗen da kai, misali akwai wata waƙa ɗaya ko biyu haka misali wanda za ka iya faɗa, wanda za mu iya sa ko da dai ba kai ka rera ta ba, a sa masu kallo misali.
Eh, gaskiya ne. Na'am. Eh, confirm za a iya samu insha Allah.
To masha Allah.
Za a samu sosai.
Kamar wacce da wacce?
Kaga akwai na mawaƙi na wanda yake waƙar yabo, ana ce masa Nura Abdullahi. Akwai waƙarsa da ya yi Madina, da akwai Ƙarshen Lamari, sai kuma ɓangaren waƙan tamu ta Hausa ma masu soyayya. Akwai Auwal Y Sa'id da ya yi Gimbiya.
Masha Allah.
Akwai Ke Nanaye, ana ce masa Yusuf.
Hip hop fa.
Yawwa, shi ne yana shi ɗin shi Nanaye, shi gaba ɗaya ma ya haɗa maka sunan nashi ma Nanaye.
Eh, eh. Ya haɗa nanaye, eh.
Shi sunan shi ma Nanaye gaba ɗaya.
Masha Allah.
To babu abin da baya yi na waƙar, yayi hip hop, ya zo ya yi R&B, ya zo ya yi kuma irin dai tamu dai duk da aka saba.
Akwai wata waƙa da kai ɗan yayi haka dai, Gayu, ban sani ba, wani mawaƙi Abbas Dibas.
Na'am.
Waƙar Gayu kai ne ka buga ta ko kuwa?
Eh, gaskiya dai ba ni na buga.
Ko gyara ka mata, eh.
Eh, gyara na yi mata.
Ok, na gane.
Da na gyara mata shi su kuma sai suka je suka yi sauran abubuwan nasu.
Suka na gane. Masha Allah.
Kuma har yanzu muna nan muna tsara aiki da ni da shi Abbas ɗin, Dibas.
Masha Allah. Eh.
Yawwa, insha Allah kwana kusa aikin zai fita.
Na gane.
Kuma in Allah ya yarda za a samu nasara.
To misali me wace shawara za ka ba wanda yake so ya shigo harkar buga kiɗa?
Gaskiya duk wanda zai shigo, babban abin da nake so na ba shi shawara a kai, haƙuri da jajircewa. Ka yi haƙuri ka jajirce saboda abubuwa za su zo ma kala kala. Idan To in ba za ka yi haƙuri ba kenan ka ga ko rayuwar ma ai sai da haƙuri.
Wani abu sai ka ji ma kamar ka. Gaskiya ne, haƙuri ya sha.
Wannan zai ɓata ma, dole ka yi haƙuri ka shanye. To a haka haƙuri shine babban ma abin da za ka kai har ka samu nasara.
Masha Allah. To masu kallo, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na nishaɗi na wannan mako, inda muka tattauna da Khalid, wato DJ Khalid, a cikin wannan shiri na nishaɗi. A madadin dukkanin wanda suka ba da gudunmawa wannan shiri zo gare ku, ni Sani Ɗanyi nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.